Sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida. Shiri na shida da muka fara kawo muku daga nan gidan rediyon jihar Kano wa Maba da Mama. Ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dr. Yusuf Ali Khadimus Sunnatin Nabawiya, wanda yake jagorantar mu a cikin wannan shiri da ake yin bayani tsakanin dangantaka tsakanin ma'aurata da kuma matsalolin da yake cikin aure da tambayoyin da ku masu sauraro kuke yi akan al'amura waɗanda suke damun ku a cikin rayuwarku ta aure tsakanin ku da mazajenku, kuma da nasiha da malam yake yi a cikin darasin da yake gabatarwa, wanda a yau ma in Allah ya an kasance da mu za a ji inda malamin zai ɗora akan wannan darasi wanda zai magana akan tasirin mummunan shiga wajen rasa miji, musamman shiga wadda 'yan mata suke yi bisa tunanin cewa sai sun yi irin wannan shiga sun bayyanar da tsiraicinsu sannan za su samu mazaje waɗanda za su yi sha'awarsu kuma har su buƙaci su aure su, ba tare da sanin cewa yin hakan zubar da mutuncinsu da ƙimarsu da martabarsu ne ba, kuma mutum mai girma da martaba wanda yake da tarbiyya ba zai iya auren su ba domin tsoron abin da zai faru ga 'ya'yansa nan gaba. Da haka insha Allahu za a ji wannan darasi, sannan kuma da yardar Allah malam zai ɗora akan wancan bayani da yake yi na wanda ya ɗauko a makon da ya gabata, musamman wanda ake yin magana akan matsaloli waɗanda suka shafi rayuwar cewa maza daga sun auri mata ba wani daɗewa sai su sake su. Da haka yanzu za mu koma ga malam ya ɗora akan darasin da yake gabatarwa, musamman wanda yake yin magana akan matsalar da su kuma yaran idan ko kuma waɗanda suka yi auren da zarar cewa 'yar ta dawo hannunsu, to daga wannan lokaci kuma shikenan iyayensu ba su da martaba, sai kuma ya zama cewa sun zama ko dai abokanan gabansu ko kuma waɗansu mutane marasa kima da martaba a wajensu, duk da cewa suna auren 'ya'yansu. Malam, bari mu koma ga darasin da malam zai faro akan tasirin mummunan shiga wajen rasa miji ga musamman matasa 'yan mata.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, a dai taƙaice dai mai irin wannan shiga ba yadda za a yi ya kasance ta samu miji na gari. Duk wanda ya ga wannan shigar, saboda wannan shigar da ta yi, kamar yadda ka faɗa, saboda haka ne shi kuma ya je yana santa ya aure ta, to kuma shi ma irinta ne kenan. Mai da shi ƙwarya ta bi ƙwarya, shi ma ya zama irinta ne, saboda haka ba na kirki ba ne. Tunda ba na kirki ba ne kuwa, to auren irin wannan babu inda zai je. Kuma za su yi zama ne irin wannan galibi kamar zaman 'yan murna in an yi sa'a, wato auren in bai rabu ba, ba za a samu wata biyayya ba, ba za a samu wani fahimtar juna ba, tunda da ganinta ita 'yanci take so, shi ma kuma haka yake shi ma a gidansu. To saboda haka, haka za a zo a zauna. Gidan aure ne amma kuma ya zama tankar ba gidan aure ba. Kuma in ba a yi sa ba sai ta zama wannan shigar da take yana iya jawowa waɗansu ma ya kasance don wanda ya yi aure irin wannan to zai kasance wato ba shi da kishi kenan. To wanda kuma ba shi da kishi yana nan a rubuce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙofar aljanna, anti haramun ala dayyus, cewa ke aljanna haramun ce ga addayus. Waye dayyus? Shi ne wanda ya kasance sam bai damu da tarbiyyar matansa da 'ya'yansa ba. Kuma duk wanda ya ga dama ma ya zo ya shiga gidan, duk wanda ya ga dama ya zo ya fita. To wanda ya kasance haka to san ba zai shiga aljanna ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka idan Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani ga irin suturar da mace za ta zama, Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga irin suturar da mace za ta zama, mace yake nufi. Mace suke nufi, wai ba wai suna nufin matar aure ba kawai ko wata mace daban ba. Mutuƙar dai cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ga Nana Asma'u a ɗakin Nana Aisha, ya ga ta fito da waɗansu gurare haka a jikinta, to shine ke ce da ita, ice kin ga idan har mace ya kasance ta zama kaman ke, ta zama baliga, to haramun ne a ga nan da a ga jikinta in ban da nan da nan, ya nuna fuskarsa da hannayensa. To kina Asma'u nan ba wai mai aure ce ba, kawai dai budurwa ce. Kenan ashe idan Allah ta'ala ya ce waliyar radribna bikumurihinna ala juyubihin, su saka mayafinsu, wato rufe fuskarsu da wuyansu, wato rufe jikinsu, to ba ana nufin cewa sai kawai matan aure ba. Kamar irin yadda kuma Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, qul li azwajika wa banatika, ka gaya wa matanka, wa banatika da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin da kuma matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin. Wato duk an haɗa nau'in da matan aure da 'ya'ya 'yan mata da waɗanda kuma ya kasance matan, ba wai wannan ya shafi kawai sai matan annabawa, sai matan malamai, sai matan waɗansu mutane da suke bin addini, a kowa da kowa ne. Allah ta'ala ya ce ka gaya wa matanka ya Rasulullah, ka gaya wa 'ya'yanka, ka gaya wa matan muminai, yudnina alaihinna min jalabibihin, wato su rufe jikinsu, su yo ƙasa da mayafinsu har ƙasa, wato duk su rufe jikinsu. Wato wannan shine abin da zaka ba su umarni, kar a ga wani abu wanda zai jawo wata sha'awa ko ya jawo wata fitina. Lallai lallai su rufe. Zalika adana an yi urafa na fala yuzain. Wannan shi zai sa a ce waɗannan mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Duk lokacin da ka ga mace da lulluɓi da hijabi har tun daga kanta har zuwa ƙasa, to mutumin banza ba zai iya fa wato taga wannan matar ba. Amma duk sanda ga mace kawai da shiga ta banza, ko da ma wato ta saka riga ɗin ko ta ɗaura zani, ya zama irin zanin nan ne da ake a yanzu mai siffar irin ta kifin nan, wanda zai kasance kowanne abu a jikinta kana ganinsa, ka san nan ne guri kaza, nan ne guri kaza. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. To saboda haka duk wacce ka ga irin wannan, mai irin wannan shiga, in mutum in ya ganta, idan shi ma mutumin banzan ne, shi kenan kawai. Sai kawai ya tare ta ba tare da girmamawa ba kuma. To ka kenan an cutar da ita kenan. Saboda haka wajibi ne mata su san cewa wanne irin tufan aka ce ne mu saka, tunda ba ke kika halicci kanki ba, Allah ne ya halicce ki kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda zai riƙa yi miki jagora a rayuwarki ta duniya da lahira, yadda zaki zama ta kirki. Ba abin da kike gani wato duniya tana faɗa kina ganin kaman wannan shine zai kasance abin kirki ba. Ki yi mummunan shiga wai don saboda a ganki a yi sha'awa a zo. To duk wanda ya ganki a hakan ya yi sha'awa ya zo, to ba mutumin kirki ba ne, shi ma irin ki ne. To saboda haka lallai mace ya zama tufanta da za ta saka jikinta ba irin na yanzu ba. Ya wato ya zama tufa ne shi kansa mai kauri ne, ba mai share-share ba.
Malam, idan ma auren ya bayyana irin wannan yanayin, shine irin auren da kai bayani ɗazu cewa zai zama auren sha'awa ne, ita shigar da ta yi, ita ta ja hankalinsa har ya aure ta. Saboda haka babu Allah a ciki, abin da ya sa ya aure ta daga an je kuma an zauna ɗaya biyu, shikenan wannan magana aure sai ya fara tasgado.
Sosai. Da wayansu kuma yanzu wata kwalliya za ake kwalliyar ƙarya ce fa. Wata ba sai za ta fitan ne fa Wato wata mummuna ce in za ta fito ɗin shi ne kuma za ta wato a kashe kuɗi maƙudai a yi mata kwalliya, a canza ta gaba ɗaya, fatar jikinta, hancinta, bakinta, ba a gashin idon da duk a canza su gaba ɗaya.
Sai kamar dodo.
Eh, ya zama ta fito. To kuma shikenan, kuma masu irin wannan sha'awar kuma sai su bi ta. Sai an yi auren kuma duka ga gayyata watsi, kamar yadda a kwanan nan na gani a wani mutum ya auri wata mace.
Na.
To amma suka tafi irin honeymoon ɗin, kamar irin bayan an yi aure kuma a tafi shaƙatawa.
Na.
To kuma suka shiga irin ruwa ɗin nan. To a karon farko ne iganta a yadda take.
Na.
Ashe wata mummuna ce. Ai ko ruwan daga cikin ruwan ma ba su fito ba kawai ya sake ta.
Ta je ta sha kwalliya. To.
Saboda kai in ka ga ma hotonta nan fa ga yadda take kyakkyawa, nan kuma wata mummuna.
Ruwan ya wanke kala.
Sai ruwan ya wanke wannan kwalliyar duk da ta yi.
Na.
To ruwan ya wanke. To saboda haka a irin waɗannan waɗanda ya zama cewa suke yin su fito su yi kwalliya, su ci ado, a ɗauko tufa wanda zai tsuke jiki, yana nuna waɗansu, yana nuna alamun ƙirji, nan kuma duk ga surorin gaɓoɓi. To babu shakka wannan ba ta kirki ce ba. Kuma in ma fa in ta zama ɗin hakan take. In kuma ta zama dama duk wannan abin da to duk wani banke-banke ne, don ba abin da ba a sakawa yanzu. Idan a ƙirjin ne akwai abin da za a saka ya nuna a ƙirjin wanda zai jawo hankali in daga baya ne ma haka. To kuma sannan ga gashi shi ma duk na ƙarya duk ana sawa.
Na dokin nan da ake
Ga gashin gira na ƙarya, ga ido ɗin shi ma sai a canza mar kala.
Na.
Eh, wanda aka ga maza suna so. Sannan kuma kala duk gaba ɗaya yanzu mata duk sun koma farare.
Na'am.
Eh, ba baƙaƙe, wanda kuma wannan abu ƙarya ne. Allah ta'ala duk ya yi iri-iri, akwai farare sol, akwai waɗanda suke kuma kaman ruwan kanwa hakan nan.
Na. Na.
Brown, akwai waɗanda kuma suka kasance kuma baƙaƙe ɗin ne. Wanda har ma Hausawa suke cewa akawala ta fi masanyi.
Gaskiya ne. Na.
To wani yana nan baƙar yake so. Wani shi dai dan wani ne fa karkataccen wani. Duk matan nan gaba ɗaya sun koma farare. To ai akwai maza waɗanda su kuma jajaye suke so ko baƙaƙe.
Kowa.
To saboda to sun yi asarar su kenan fa. Kuma waɗannan fararen idan ka aure su kuma baƙaƙen ne fa kuma har yanzu.
Gaskiya ne. Kawai dai an sha kwalliya ne.
Kai ka aure su akan fara.
Eh.
To saboda haka ita burinta kawai ta zama fara a aure ta akan ita fara ce. Saboda haka ba wai burinta in ta zo ta kyautata wa miji ba, ta yi waɗansu abubuwa kuma da zai kawo danƙon zaman ba ko kuma har yanzu.
Na.
To saboda haka shi wannan babu shakka baya da cewa akwai la'ana da kuma hana shiga aljanna kamar yadda ya zo a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce akwai wani simfi irin na mata wanda zai zo nan gaba, amma ban gansu ba tukunna, amma zai zo.
Na.
Za su zo su saka tufa. Ga su su tufa ne suka sa, kai kanka ba ka ce wato tsirara suke ba, tufa suka saka. To amma kuma har yanzu tsirara suke. Kasiyatun ariyatun.
Na.
Sun sa tufa amma kuma tsirara suke. Yace to waɗannan samsam ba za su ji aljanna ƙanshinta ma ba za su ji ba.
Ba za su ji ba.
Bayan kuma ƙanshinta ana jiyowa daga tafiyar shekara 500 ko fiye da haka. To saboda haka kuma duk wacce ya kasance ta fita da mummunan shiga, kai ko turare ne ma, haka kawai ki sa turare wai don a riƙa jin ƙanshinki. To Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce har ki je ki dawo inda za ki je mala'iku ne suke tsine miki.
Na.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba ma ki saka abin da za a gani ba. Ki yi wata dabara ma har a fahimci a jikinki fa kin saka wani kayan ado ko kin sa wani gwal ko kin sa wani abu irin yadda za a waiwayo, ko irin takalmi wanda za a riƙa takawa ƙas-ƙas ɗin nan. Allah ta'ala ya hana a suratul Nur, wala yarribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Kada mata su riƙa bubbuga ƙafarsu wai don a gane fa akwai wani abu, a fahimto akwai wani abu da suka ɓoye, akwai wani abu da ya ɓuya a jikinsu, su ba abin su fito da shi ba, To amma wannan buga ƙafar da wannan buga takan da irin wannan tafiya, to shi zai nuna cewa eh da akwai wannan abu. To Allah ta'ala ya hana daga cikin abubuwa kaman 12 da ya faɗa.
Mm. Na. To akramakallahu, akwai makon da ya gabata mun tsaya akan wasiƙar wata baiwar Allah wadda ta koka kan wato matsala ta yawan sakin aure, wanda ta ce a kowane gida yanzu in ka duba za ga ko dai a samu bazawara ɗaya ko biyu ko ma uku, wanda wasu ma har ba sa so su faɗi cewa su zawara ne saboda ƙanƙantar shekaru, wanda kuma a makon da ya wuce Malam ya taɓo ɓangarori da dama, kuma ya tsaya kan yin bayanin cewa su a wani lokutan ma mazajen bayan duka abubuwan da suke yi na rashin duba inganci da kuma amana ta iyaye da kuma ta ita kanta matar, ta bar 'yan uwanta, ta bar komai, ta bar gidansu, ta bar iyayenta, ta zo ta zauna da kai tsakani da Allah, ba ta da kowa sai kai sai Allah. Amma daga bisani kuma watakila ko ka sami biyan buƙatarka ko kuma dama auren ba don Allah kai ba, a ƙarshe ya zama cewa kuma ka ƙasƙantar da ita, ka kore ta, kamar yadda malam ma ya ba da misalin wani mutum wanda yake ba shi da tausayi. To kuma a ƙarshe malam ya ɗauko cewa ga kuma yadda su mazajen za su yi ta biyayya ga iyaye, su durƙusa, su je wajen kakanninta, su yi ta hidima, amma da zarar 'yar ta zo hannunsu, to su kuma iyayen nata ba su da girma, ba su da kima, wani lokacin ma har zai su iya duban 'yar su zagi iyayen nata a gabansu. Da haka malam ya ce zai ɗora a wannan makon tare kuma da ba da shawarwari na maslahar wannan matsala ta yawan sakin aure.
To, insha Allah, yana daga cikin irin abubuwan da maza galibi suke yi wasunsu a wannan zamani shine bayan duk wannan abin da muka faɗa na girmamawa da karramawa da kuma farin ciki da murna, wato a lokacin da za a kai yarinya gidanka ba wai baƙin ciki suke ba, murna suke, in ma kuka suke to kukan daɗi suke yi.
Mm.
Za a zo a yi ta, idan da baƙin ciki ne ai ba za a riƙa zuwa kuma a yi ta musu murna an yi auren ba. Waɗansu sai a yi shekara ana zuwa ana musu murna, waɗansu ƙila ba su ji ba sai sannan suka ji, waɗansu ba su samu damar zuwa su yi murnar ba. To, idan da baƙin ciki duk ba za a yi wannan ba. Kuma su ma sun yi hidindimu, sun kamar mu a al'adance a nan za ka cewa har abin da ya shafi kayan gado ne, duk abin da za ka kwanta da abubuwan na kallo da waye duk su fa za su yi, da abin da za ka ci abinci a jiki duk su za su kawo maka.
Mm.
Gaba ɗaya waɗansu kuma har a kawo da gara ma wanda za a daɗe ana cin abinci kafin ka murmuro idan ka duk wannan.
Wannan duk kuma al'adar Malam Bahaushe ce, ba wai koyarwa addini ba ce.
Eh, ba koyarwa ce ta wato, amma duk wahala ce.
Eh.
Eh to ai ana nufin kamar shauraba. Ai shauraba wani abu ne wanda ya zo a littattafanmu na fiƙihu abin da ya shafi gara ɗin da wannan irin ɗan kyautatawar.
Na. Mm.
To amma dai abin da ba a so a yi ya wuce, wato ya yi yawa irin yadda zai kasance har mutum ya zo ya yi kyautar shiga ɗaga kai kuka.
Mm. Faifai. Mm.
To wannan kawai shine ba a so kawai. Amma dai duk wani abu da zai daɗaɗa wannan ɓangare, daɗaɗa wannan ɓangare yana da kyau.
Wanda duk yanzu shi ake malam.
Ma'ana dai to yanzu dai sun zo dai duk sun yi wannan fa, ba ci aka ce dole sai ya yi ba ko kuma ba ci aka ce tilas sai sun yi ba.
Mm. Mm. Na.
Sun dai zo sun yi ko?
Mm. Mm.
To amma kuma duk gaba ɗaya mutum kuma sai ya murshi ne idonsa gabaki ɗaya ya ga a duniyan nan babu marar mutunci irin wannan yarinya. Bayan fa duk ya gama sanin komai a tare da ita. Inda ma ya iya zane zai iya idan ya juya baya zai iya zana ta. Ba komai ya sani nata. Sannan kuma iyayensa sun masa wannan ko ba komai dai ko dai sa'annin iyayensa ne. Wanda a musulunci ko ba wannan dangantakar wajibi ne i girmama su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikinmu wanda ba zai girmama wanda ya fi shi ba, ba zai tausayin wanda shi kuma ya fi ba, baya cikin musulmi na gari.
Mm. Na.
To ballanta a ce wannan suka yi maka wannan goma ta arziki, amma ya kasance kuma yanzu a ganinka babu matsiyata, ba mutanen banza irinsu, ba marasa mutunci.
Mm.
Wato ba su yi An ce ko da kura ake cewa ne ba ta yi samu girma, wani abu ne Hausawa suke faɗa. To, ba su tsira ba su kansu, kuma a dalilin ma 'yar har yanzu dai ba su je tsiran ba. Wanda za su yi mamaki, shi ɗin ne kuwa? Wanda fa da sanda yake neman wannan yarinya yake neman mu bashi ita. Ba mu ba, duk wani maƙwabta, duk wanda ya gani a kan hanyar gidan sai ya durƙusa har ƙasa ya gaishe shi. Bai san waye ba, kawai dai kawai dalili dai kawai ya gan shi dai a wajen gidan kawai. Wani ma fa har idonsa rufewa yake ma dabbobi ma wanda suke a ma unguwar. Ko gaishe su yake. Wai dan a ce ai shi mutumin kirki ne, ai mai ladabi ne.
Ya ringa ladabi. Eh.
Kuma in zai zo kawo wannan, kawo wannan, idan ana yin wani abu na biki ko ana yin wani abu na alhini, shi ne a kan gaba. Zai zo dai wai dan dai kawai dai a ƙarshen ƙarshe dai a gane shi mutumin kirki ne a bashi wannan yarinya.
Ya ta kyautata a ƙannenta.
Yayi ta kyautatawa, yayi ta kyautatawa kuma ya sa musu roman baka har yanzu, ai zan muku kaza, ai zan muku kaza. To amma wai sai gashi yanzu wai shi ne yanzu wai yake ci wa wannan yarinya mutunci, shi ne kuma yake ci mana mutunci. Har ma kawai ya koro ta. Wani fa sai kawai ya ɗauko ta a mashin kawai ba zai zo ba ma gidan, sai dai ya nuna kawai ce ga can gidan ku kije da takarda ya sake ta.
Eh. Saboda wulaƙanci.
Dan tsabar wulakanci gidan ma ba zai zo. Wani kuma sai dai kawai takaicin abin da ake fara, wani fa ba zai tashi sakin ta ba ma fa sai tsakar dare, sai ƙarfe 1 dare. Kuma ya ce kuma sai ta bar abin nan a gidan kuma fa.
Wataƙila shi ya sa in ya koma Allah ya kama shi kuma san ya dawo, iyaye su kuma su ta jansa a ƙasa, ya ta zuwa yana durƙusa yana kuka.
Eh, zai ta ji. Eh, kuma aka yi sa'ar wata yarinyar kuma wata take a irin wannan abubuwan na zamani ɗin kuma sun ruɗe mata kunne ko iyayen sun ƙi, ita kuma ta zage ta baya ta je kawai ta koma ba tare ma da iyayen sun sani ba.
Duk da irin ƙasƙanci da wulaƙancin da aka
Suna irin wannan to kuma in ya ga haka to shi kuma ya sake samun hujja da lasin na kuma wulaƙanta ta.
yi.
Ni ban taɓa ganin a inda aka ɓata da yarinya iyayen suka ga cin mutuncin ya yi yawa suka hana ta komawa, ita kuma daga baya ya zuge ta, ta kuma koma ta bayan gida ta koma gidan ba da son iyayen ba, ya kasance wannan kuma zaman ya yi ya kuma yi ƙarko.
Na.
Don saboda zai ƙara samun license kenan wato na ƙara cin mutuncinta. To kaga wannan kenan abin da suke yi wanda kafin aure gashi nan. Wani kuma a'a ba ma wannan ba ma, duk wannan fa hidimar da aka yi kuma ya zo ya yi mata duka. Irin su yara fa 'yan mata idan sun zo su kar da su je su faɗa sun ce suna son sa, su je su faɗa a gida abin da yake musu, ku ba su san magana da za a gaya musu ba. Ko kuma ko ba haka ake ba sai yayi ta cin abu ne fa zai kama daga kai daga shi sai yarinya a cikin ɗaki da daddare kuma gidan a rufe, ɗakin a rufe.
Da yawa in ta faɗa a ce ƙarya take ba ta son zama.
Kuma duk abin da ko a kotu ne kadan an je kawai abin da za a ce kawai ina shaida, in ta ce yayi min duka ya ce kaza kaza, za a ce ina shaida kawai. In ba shaida shi kenan a kori ƙarar.
Gaskiya. Sai dai ko in ya ji mata ciwo ta nuna wajen.
Shi ma ai sai an samu shaidar ai. Ai ba kawai ai a kotu dole sai an samu shaida.
To, kamar kumburi ko fitar jini ba zai zama shaida ba.
Duk ba zai zama shaida ba har sai tukunna ya zama ta yi ƙarar ta maimaita wajen sau huɗu. To a sannan ne ake shi ma wannan ba za a ce za a raba auren ba, illa kawai a samo waƴansu 'yan uwanta daga wannan ɓangare, 'yan uwanta da 'yan uwansa, a kotu ta ba su dama to su je su zauna su tattauna. Shi ne wa in kiftin shiƙaƙa bainihima fa ba'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahli. Hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahum inna Allaha kana aliman khabira.
Na.
Kadan ana abin yaƙi to shi to sai a tura hakamai daga ɓangaren ta a samu wani daga ɓangaren sa a samu A haɗa su a ce ku je ku zauna ku ga shin auren nan zai yiwu ko ba zai yiwu ba.
Samar da sulhu.
To idan sun zo sun gaya wa alƙali cewa mun bincika auren nan ba zai ba, ce to an bincika aure ba zai ba.
Na'am.
Idan kuma sun bincika sun ce aure zai yi, ce to mun bincika aure zai yi.
Na'am.
Zai ci gaba. To sai a sannan ake. Amma a gaskiya, komai i mata ta nan za ka gane cewa cutar da maza suke wa matan ba ƙarami ba ne. Suna yi kuma shi kenan kawai su sha. Ba, sai dai kuma ma Allah ya bi musu kadi kawai.
Allah ya kyauta. Gaskiya ne. Ma sauraro, a kusan rabin awa kenan muna tare da Sheikh Dr. Yusuf Ali, Khadimin Sunnatin Nabawiya, wanda yake jagorantar mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida, tare da bayani akan rayuwar ma'aurata da kuma matsalolin da ke kawo matsaloli tsakanin rayuwar tasu da kuma shawarwari ingantattu ta yadda za a samu kyakkyawan zama tsakanin ma'aurata. In Allah yadda kasance da mu mako mai zuwa domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Akramakallah, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo muna jaddada godiya, muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
To alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. To a madadin abokin aiki na da muka kasance da shi a wannan dare kuma ya haɗa mu da ku, Kabiru Kabuwaya, da jagoran shirin Malam Gali Sadiq, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa ku huta lafiya.